A Najeriya a ƙarshen makon jiya ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin hafsoshin tsaron ƙasar bayan da Janar Christopher Musa da tawagarsa suka shafe shekaru 2 da wata 4 a mukamansu. Shugaba Tinubu ya ce ya ɗauki wannan mataki ne da nufin ƙarfafa tsaro da ƙara wato da ke ƙara daɗa daƙulewa a Najeriya da kuma kyautata ayyukan rundunar sojin ƙasar. Sai dai wasu na ganin wannan matakin baya rasa nasaba da siyasa da kuma raɗe-raɗin yunƙurin wani juyin mulki da bai yi nasara ba da ake zargin ana son a yi wa Tinubu. Shin me yasa ko kuma me ake jira ne daga waɗannan sabbin hafsoshin tsaron Najeriya? Ta yaya kuma za su tunkari matsalolin tsaro da ke ƙara daƙulewa a wasu sassan Najeriya? Wasu kenan daga cikin batutuwan da za mu yi muhawara a kansu kenan. Kuma mun gayyato muku wato Dr. Kabiru Adamu, mai sharhi ne akan al'amuran da suka shafi tsaro a Najeriya, kana shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Najeriya da ma yankin Sahel, sai kuma Muhammad Muhammad Mono, shugaban ƙungiyar matasa a jihar Katsina. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka gide.
Barkanmu dai Dakta, idan muka fara da kai, a matsayinku na masana harkokin tsaro, yaya kuka ji da wannan sabon zubi na manyan hafsoshin tsaro a Najeriya?
To, ya biyo bayan wayansu ababe ne wanda suka faru a ƙasa, saboda haka kusan muka alakanta shi da shi wayannan ababen. Misali, ana ta da raɗe-raɗin cewa an yi ƙoƙarin yin juyin mulki, kuma har da labarin cewa an kama wayansu daga cikin manya-manyan sojoji da tuhumar cewa suke wannan juyin mulkin. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zo a lokacin da ƙasa gaskiya tana cikin wani yanayi na rashin tsaro na cikin gida kenan, matsaloli na tsaro wadda suka addabi kusan kowane yanki, jihohin nan 36 na Najeriya da birnin tarayyar Abuja, kowace daga cikinsu na fama da matsalar tsaro. To haka ma dangane da yadda alaƙar tsaron da lafiyar 'yan ƙasa, mace-mace, sana'ar da ake yi da dai gasu nan gasu nan, matsaloli na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, manoma ba su iya zuwa gonakinsu da dai gasu nan gasu nan. Da kuma kasancewa tattalin arzikin Najeriya, canje-canje da ita wannan gwamnatin ta yi, ta kawo sabbin dabaru zan ce na ƙoƙarin magance matsaloli na tattalin arziki, kuma ana ganin nasara, da kuma alaƙar da wannan yake da shi da shi kanshi matsalar tsaron da dai gasu nan su ɗumaman yanayi da sauransu. To a wannan yanayin ne muka kalla shi wannan canjin. Na farko muka duba shi menene muhimmancin soja a cikin tsaro na ƙasa. Kundin tsarin dokar ƙasa, na gani sashi na 217 ne ko, ya fayyace ainihin matsayin soja a tsaron ƙasa. Ya kusan ababe guda huɗu ne zuwa guda biyar wanda aka alakanta. To cikin ababen nan, wanda ya fi muhimmanci, wanda kuma shine yawancin jama'a suka sani, shine kare ƙasa daga farmaki wadda wata ƙasa za ta kawo mata, da kuma ƙoƙarin magance matsaloli na tsaro wanda suka fi ƙarfin ɓangarorin tsaro na cikin gida. To a wannan yanayin ne muka ga cewa canjin mai yiwuwa ƙila na farko an yi ne don cimma buƙata na siyasa. Na biyu kuma, kamar yadda ita gwamnatin ta ce, don ta inganta shi tsaro ɗin nan na cikin gida. Duk da yake na yi bayani cewa lalle ba wannan ne hakki na soja ba, amma dai an waye gari a Najeriya kusan rundunar sojan Najeriya ta sa kanta a cikin wannan yunƙuri na taimaka ma tsaro na cikin gida. To a taƙaice dai ababen da muka yi la'akari da su kenan dangane da wayannan canje-canjen da aka yi.
To Dakta, zan dawo gare ka anjima. Idan na zo ga wato Muhammad Muhammad Mono, a matsayinka na shugaban matasan jihar Katsina, kuma jihar Katsina jiha ce da ke cikin jihohin da suke fama da matsalolin tsaro a arewacin Najeriya. Yaya kuka ji da waɗannan naɗin sabbin hafsoshin tsaro?
Wato Fauziya, mu abin da muka kalla matsayinmu na matasa da sauran al'ummar jihar Katsina, wannan canjin shugabannin tsaro kaman ba wani sabon abu ba ne, domin an saba gani. To amma dai abin da muke gani shine kaman yadda 'yan bindigan nan suke zafafa hare-hare a yankuna da dama na jihar nan, muna kallon canjin wa'innan shugabannin tsaro duk da yana da alaƙa, ba ka iya cire shi da nasaba ta siyasa.
Amma abin da muke kallo, samar da sabon tsari na yanayi a shi shugabancin harkar tsaro, musamman sojoji, zai taimaka ƙwarai, musamman idan sun zo da sabon karsashi. Domin shugabannin
To amma Amma me yasa kake ganin hakan yana da nasaba ne da siyasa, duk da ita gwamnatin Najeriya ta fito ta ce ga dalilan da yasa ta sauya hafsoshin sojin tsaron Najeriya?
Wato, Oziya, dalilin da ya sa ba za ki iya cire siyasa game da canza hafshin tsaro ba. Domin idan kika kalla yadda demokradiyya take ƙara samun koma baya a ƙasashe na yankin Afirka ta Yamma inda muke ciki, juyin mulki yana ta ƙara ƙaruwa a ƙasashe masu tasowa, kuma kowa yana kallon Najeriya wata ƙasa ce bai bagire wadda abin da sauran idan ta ɗauka abu kamar sauran ƙasashe ne sun ɗauka. Kuma wannan jita-jita ta juyin mulki an yi ta ƙasa da mako guda da wannan abu kuma aka sauke hafsin hafsoshin tsaro. Duk da mutane na iya la'akari cewa kamar shi yanzu Janar Olufemi Oluyede shine shugaban sojojin ƙasa wanda aka ɗaga da likafa shi zuwa shugaban hafsin hafsin tsaro. To amma ba ki iya cire alaƙa shi da siyasa. Domin siyasa a ƙasashe masu tasowa tana taka muhimmiyar rawa a harkar tsaro. Wannan dalilin ne ma ya sa wasu ke ganin masana harkokin tsaro, musamman irin su shi Dakta, suke kallon cewa matsalar siyasar da ta shiga ciki ita ce ta hana ma harkar tsaron ma ta zo ƙarshe.
Ko da yake shi ma yana daga cikin masu tunanin Tinubu ya yi haka ne saboda.
To za mu koma ga Dr. Kabiru Adamu. A Dakta, me za ku iya cewa game da ƙwarewar waɗannan sabbin hafsoshin tsaron Najeriya, kama daga Janar Olufemi Oluyede a mukamin babban hafsan soji, wato babban hafsan hafsoshi, da Manjo Janar W Shaibu a matsayin hafsan sojojin ƙasa, akwai Air Vice Marshal SK Aneke shine hafsan sojin sama da dai sauransu? Ya kuke kallon ƙwarewarsu a matsayinku na masana tsaro?
A fahimtar mu, shugaban Bola Ahmed Tinubu da kuma mashawartansa gaskiya sun yi zaɓe mai kyau. Kusan dukkan wayannan mutanen nan guda huɗu gogaggu ne a ciki. Daga abin da ya kama da shi babban hafsan sojojin, shi General Olufemi Oluyede, wanda kusan gogaggen soja ne, ya yi ƙoƙari sosai dangane da fage kenan da kuma karantarwa da kuma fahimtar dabaru na yaƙi, wato strategy kenan. Kuma hafsan sojoji na sojojin ƙasa, wadda kuma a lokacin ga fahimtar mu ya yi aiki ya fahimci matsaloli da ke tattare da sojoji na ƙasa ɗin, rundunar sojan Najeriya na ƙasa ta ƙasa da sauran. Sannan haka yanzu suka zo da shi General Shuaibu, shi ma kusan haka ɗin ne, dukkan wani ɓangare na aiki dangane da ko kasancewa na karatu da kuma na fita ya je yaƙi, ya fahimci shin menene yaƙi da kuma matsalolin da ke tattare da rundunar sojan Najeriya, duk yana da wannan. To haka shi ma na rundunar sojan Najeriya na sama da kuma na ruwa. A taƙaice dai, a fahimtar mu lalle an yi zaɓe na shugabanni wayanda suka dace. Mai yiwuwa kila cikin hiranmu za mu yi batun abin da kasancewarsa zaɓensu ya jawo baya. Akwai yiwuwan cewa general general na soja guda 160 suna iya rasa aikinsu saboda kasancewa an zaɓi wayannan. Wannan kuma wani abu ne wanda zai shafi ainihin ita rundunar sojan Najeriya ɗin. Dama ba ta da yawa, ba isassun ma'aikata suke da shi ba. Duk da yake akwai wanda ke da fahimtar cewa yanayin wato kasancewa manya sun yawa a cikin rundunar sojan Najeriya, kuma wannan abu ne wanda lokacin da shi shugaba Buhari marigayi ya bar su hafsan sojojin da suka yi aiki ƙarƙashin su suka daɗe suka wuce lokacin da misali ya kamata a ce, to wannan shi ya jawo wannan. To yau an waye gari kusan gaskiya general general din sun yi yawa. To akwai masu fahimtar cewa ficewan wayannan ɗin abu ne wanda zai amfani rundunar sojan Najeriya.
To amma Dakta, shin kana ganin Tinubu ya mutunta dukkanin matakan da ake bi?
Dole ne.
Haka. Dakta, shin kana ganin cewa Tinubu ya mutunta dukkanin matakan da ake bi wajen naɗa sabbin hafsoshin tsaro?
Eh to, gwargwado ya cika kundin tsarin dokar ƙasa da kuma ƙa'idar aiki na sojoji wanda su suka samu hannu, su sojojin kenan, ya cewa ya yi in aka naɗa hafsan soja, to ko ya yi shekara 2, kar da ya kai ƙasa ga shekara 2, kuma daga nan ya wuce shekara 2 shi shugaban ƙasa na iya canza shi har zuwa shekara 4. Inda matsalar take, dokar sai ta bar shi a haka ne, wato ma'ana shugaban ƙasa yana iya ƙara naɗi bayan shekara 4 ko kuma yana iya cirewa bayan shekara 2. To kin ga waɗanda ya cire ɗin sun kai shekara 2 kai mukamin general wadda kuma sun cancanci ɗin a naɗa su. A taƙaice dai gaskiya bai saba doka ba na naɗin sabbin general general in dai dangane da dokar ƙasa ne. Amma in kika diba matsalolin tsaro na wanda ke addabar ƙasa, to nan ne mai yiwuwa za a ce a'a, ai mai haɗa soja da waɗannan matsaloli? Kamar yadda na ambata a baya, matsaloli ne na tsaro na cikin gida, ba matsaloli ba wanda misali a ce wata ƙasa ce ta kawo wa Najeriya hari. To a fahimtar mu da saboda inganta tsaron ne, ɓangarori na tsaro na cikin canza shugabanninsu, ba wanda kusan ba hakkinsu ba ne, su taimakawa ma kawai suke yi. Gani na cewa raunin naɗin canjin da yi shine wannan, amma dangane da ko.
To ina ganin ma mun samu matsala da network ɗin Dakta Muhammad Muhammad Mono, zan dawo gare ka. Shin kun gamsu da waɗannan sabbin hafsoshin tsaro, kun san su kuma kuna da ƙwarin gwiwar cewa za su yi aiki da gaske?
Wato kamar mu a fahimtar mu wajen zaɓen shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ƙwarai, domin jiya lokacin da ake tantance su gaban zauren majalisar dattawa mun bi su ƙwarai, mun ji kowa abubuwan da ƙwarewar shi da irin ayyukan da suka yi a baya. Ya nuna mutane ne waɗanda suka zo da karsashi da kuma muna da ƙwarin gwiwa cewa za su yi abin da ya kamata musamman wajen daƙile matsalolin tsaro. Sai dai abin jira a gani shine lokuta da yawa canza cewa hafsun hafshin tsaro, kamar yadda na faɗi a farko, ba sabon abu ba ne. Shin ita gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci a shirye suke da su ba su duk goyon bayan da ya kamata don ganin an yi wannan aiki? Domin su matsayinsu na hafsin hafshin tsaro, shugaban ƙasa shine kwamandan askarawan ƙasar nan. Kamar yadda dokta ya magana, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba sojoji, hukumomin soji dama ne da 'yancin kare haƙƙin ƙasa daga wata fargaba ta daga waje. Wannan wasu abubuwa ne na cikin gida waɗanda suka daɗe suna faruwa, 'yan sanda da sauran ƙananan hukumomin tsaro suka gaza maganin su suka kai yanzu. Yana da kyau a ƙara gwamnati ta a kalli cewa ƙalubalen su akwai ƙalubale na cikin gidan soji, wanda akwai wannan na cikin gida, akwai kuma na waje, shine wanda ya mai da hankali kan siyasa. Ko jiyan ya yi maganan ƙarancin kayan aiki, cewa ba su da kayan aikin da ya kamata su tunkari matsalolin tsaron nan. Ko shi shugaba Tinubu ya ayyana cewa yana da kyau a canza salon yaƙa 'yan bindigan nan, domin ba irin salon yaƙin da sojojinmu suka saba da shi ba, su suna yi masu yaƙin sunkuru ne. Kuma idan muka kalla yanzu ko yadda Boko Haram suke ƙara tasowa da zafafa hare-hare, da kuma yadda 'yan bindigan nan ake yin sulhun nan na communities yana zuwa yana ida lalacewa, suna ta ƙara kai hare-hare. Lallai yana da kyau gwamnati ba naɗin su ba, ko da sun zo da karsashi, idan ba su samu kyakkyawan jagoranci na kayan aiki da ba da duk taimakon da ya kamata daga ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren ita majalisa, ƙoƙarin da za su yi zai zama wani ƙoƙari ne wanda ba zai zama na a zo a gani ba gaskiya.
To Dr. Kabiru Adamu, an daɗe ana ji fannin tsaron Najeriya yana kokawa akan rashin wato isassun kayan aiki domin yaƙar ko kuma ci gaba da yaƙi domin tabbatar da tsaro a Najeriya. A ganin ka, shin sauya sabbin hafsoshin tsaron Najeriya shine mafi daidai a yanzu ko kuma horo ne da kayan aiki ya kamata a bayar domin tunkarar matsalar tsaron da gaske?
Wato turanci muke ce ma security sector reform, wato gaba Zan ce akwai ɓangarori na tsaro ɗaya-ɗaya har guda 29. To misali, ƙaramin misali da zan baki, mu yi amfani da jihar Katsina. Jihar Katsina na da iyaka da jihar Nijar. Kuma duk wanda ke nazartar tsaro a jihar Katsina ya san cewa makaman da 'yan bindiga ke amfani da shi yawanci daga ƙetare ake shigowa da su. To kin ga hakkin tabbatar da cewa akwai tsaro a kan iyakan nan ba hakki ba ne na soja, hakki ne na wani ɓangaren tsaro daban. Wannan misali da immigration da custom su ne kusan wannan hakkin ke kansu. To komai ƙoƙarin da soja ke yi wurin ƙoƙarin ko kashewa ko kama wayannan 'yan bindigan, idan ba a daƙile ko kuma inganta tsaro ba iyaka ta yadda aka rage shigowa da makamai suke yi, to za ki ga cewa babu wani tasiri da aikin da soja suke zai yi. To a taƙaice dai wannan shawara da na bayar na security sector reform, abin da majalisa kenan da ɓangaren zartarwa ya kamata su diba su gani, su tabbatar da cewa kowane ɗaya daga 29 ɗin nan na ɓangarori na tsaro, aikin da ke gabansu wadda kundin tsarin dokar ƙasa ya ba su, to a inganta shi. Yadda ake matsa ma soja kusan kullum kowa ya magana ya ce soja, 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 to haka ma sauran ɓangarorin su ma yanzu ana matsa musu, ana waiwaye, ana akai akai, ana bibiya a tabbatar da cewa an yi. A taƙaice dai kowane ɗaya daga cikinsu na buƙatar kayayyakin aiki, kowane ɗaya daga cikinsu na buƙatar kuɗaɗe na aiki, kowane ɗaya daga cikinsu na buƙatar a inganta walwala na ma'aikatansu, kowane ɗaya daga cikinsu na buƙatar ya inganta tattara bayanai da tantance shi. Amma abin da ya fi wannan muhimmanci shine sa ido a kansu, ana bibiya, ana ladabtarwa kuma in an ga gazawa na aiki. Misali yanzu na yi amfani da 'yan sanda, kusan babu wadda ɓangare wanda ya fi muhimmanci na dangane da tsaro na cikin gida kama hukumar 'yan sanda. To a taƙaice dai an wayi gari muna ganin gazawarsu, ba a ladabtar da su, amma kuma sai ana son rundunar sojan Najeriya ta yi aikin da ya kamata a ce 'yan sanda su ne aikin su ne. To dole sai an gyara wannan a ƙarƙashin shi wannan tsari na security sector reform. Kamar yadda na ce kuma hakki ne na majalisa da kuma hakki na ɓangaren zartarwa.
To Dakta, muna ganin yadda ake sauya sabbin dabaru na yaƙi. An ga irin yadda 'yan bindiga ma suka fara kai hare-hare da jirage marasa matuƙa. Shin kana ganin waɗannan sabbin hafsoshin tsaron suna da ƙwarewa a ɓangaren sabbin dabaru na yaƙi na zamani?
To jiya a wajen ƙoƙarin tantance su da aka yi, duk da yake tambayoyin da aka yi musu ba irin tambayoyin da muka so a yi musu ba ne, muna fatar kuma lokacin da suka keɓe, don an yi kusan an raba shi tantancewan kashi biyu. Akwai wanda aka yi jama'a suna gani, sannan akwai wanda suka yi a sirrance. To muna fatar cewa wanda suka yi a cikin sirri ɗin an yi musu irin waɗannan tambayoyin. Ba shakka kusan dukansu sun nuna mahimmancin kimiyya da dabaru na yaƙi. Dama shi tsaro abubuwa uku ne suke da muhimmanci: da ɗan adam, da na'urori irin wannan na kimiyya, sai kuma da tsari da za a bi a haɗa ɗan adam ɗin da wayannan na'urorin. To alhamdulillah a wurin bahasin da suka bayar dukansu sun nuna muhimmancin wayannan guda uku ɗin. Kuma wani abu wanda zan jaddada, wayannan wayanda suka fice ɗin nan na baya-bayan nan, shi General Christopher Musa da sauran guda uku ko guda biyu tunda an bar ɗaya daga cikinsu, gaskiya sun kafa tushe mai kyau a wurin tabbatar da cewa Najeriya ta rungumi fasahar ƙirƙirar kayayyakin yaƙi wadda take buƙata nata na kanta. Akwai ƙuduri wadda ita wannan gwamnatin take da shi wadda ya nuna cewa tana so ko da za a kai shekara 2020 ke buƙata kashi 40% na buƙatar ta na makamai a cikin gida. Kuma alhamdulillah ta yi ƙoƙarin wannan, ta saka hannu da kamfanuka na duniya, ta je daular haɗaɗɗen daular Larabawa, ta je India, ta je gasu nan gasu nan dai, ta saka hannu kuma har an fara ma yau da muke magana akwai irin wannan jirgi marasa matuka wanda ake ƙirƙirwa a Najeriya, albarusai da sauransu wanda ake amfani da su ana yin su a Najeriya, kuma ma har an fara kai su ƙasashen waje. To wannan tushi ne wanda su wanda suka fice suka kafa. To ina fatan cewa wayannan sabbin da suka shigo za su ɗaura a kan nan. Baya ga haka, Shi kashi 40 na ambata, kin ga kusan akwai kashi 60 kenan wanda akwai gibi, dole ne su nemi hanyar da za su cika wannan kashi 60 ɗin. To wannan kashi 60 ɗin sai daga ƙasashen waje. Kuma yau saboda dangantakan da muke da shi da misali ƙasar Amurka, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne ta sayi mana da makamai, har dai da wannan batun da ake na kisan gilla da ake ikirarin cewa ana yi ma Kirista a Najeriya. To gaskiya akwai yiwuwar cewa ba za ta sayar mana da makamai ba dai har aka ci gaba da wannan batun. To dole ne mu nemi dabaru cikin ƙasashe na duniya wayanda misali za su iya sayar mana da ababen da muke buƙata. Akwai ƙasar China, akwai irin ƙasar Turkiya da dai gasu nan gasu nan wanda za mu iya tunkara mu samu buƙatar da muke. To kusan wajibi ne wayannan sabbin hafsan sojin su tabbatar da cewa irin dangantaka da muke da shi da ƙasashe na duniya ya ba mu dama na lokacin da muke buƙatar makamai mu karɓi makaman nan. Wani abu kuma mai muhimmanci ne, kusan abu na ƙarshe kenan wanda zan faɗa game da tambayanki, shine shi tsaro gaskiya ana tsarin da ake yi ba wai ana yi ba ne na yau, ana yi ne har da na gobe. Ma'ana dole ne cikin tanade-tanaden su da tsarurrukan da za su yi, to ya zan an yi ƙoƙarin magance matsalar da muke da shi na yau da kuma matsalar da ake hasashe zai taso gobe. Yanzu ƙaramin misali da zan baki, alhamdulillahi yau mun wayi gari har yanzu babu cikin ƙungiyoyin nan wanda suke ɗauke da makamai wanda suke da jirage wanda za su ke iya harba bama-bamai, duk da ke suna amfani da jirage marasa matuƙa, to amma ƙoƙari mu inganta ƙarfi da muke da shi na tsaro na samaniyan mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kika diba abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Russia da ƙasar Ukraine, yadda tunda kusan gaba ɗaya yaƙin da jirage marasa matuƙa ake yi, to ya kamata Najeriya ta ɗau nazari wannan, ta fahimci cewa yanayi na yaƙi ya canza, kuma dabaru na kare samaniya dole ne a
In kiɗi ya canza kenan rawa ma ta canza.
jirage marasa matuƙa. Yawwa, ba shakka.
To muna godiya Dakta, za mu koma ga Muhammad Muhammad Mono. Muhammad, a matsayinku na matasa menene ya fi damunku game da matsalar tsaro a Katsina?
To, wato Fauziya, alal haƙiƙa abubuwan da suka hi damun mu su ne abubuwan da suke faruwa yau da kullum. Kullum rana ta Allah wa'innan hare-hare da ake kaiwa ga mutane su je gonakinsu a ɗauke su, wanda ya je gona ya gama aikin gona, yanzu kaka ta yi mutane na aikin gona, 'yan bindigan nan su ce sai an biya su haraji za a ɗauka. Kina gani mutane na ganin abubuwan da ke faruwa, an ce al'umma an tilasta musu yin sasanci da mutanen nan saboda yanayin yadda suke damun su. Amma a haka kuma da wannan sasancin suke barin wasu ƙananan hukumomi su isa zuwa wasu ƙananan hukumomi za su hare-hare. Wannan harkar noma da kiwo kowa ya sani in aka diba ƙarfin tattalin arzikin jihar Katsina ya dogara ne ga shi, kuma matsayinmu na matasa duk harkokin gonan nan da harkokin kiwon nan cikin su muke shiga muna samun abubuwan yau da kullum. Wato matuƙar baka mai da hankali kan yaƙi da talauci da rashin aikin yi da ya addabi matasa a wa'inda a yankin arewa ba, musamman jihar Katsina na ciki. Duk makaman da za ka so na yaƙi da tsaro da sauransu zai zama na kaman kana duka ne kana
Ana tufka ana warwara kenan?
arziki da suka dame mu. Kuma wannan matsalar tsaro tana ƙara ta'azzara matsalolin tattalin arzikin nan ta yadda yake ƙara sa mutane kullum suna zama 'yan gudun hijira, babu access to ilimi, yara suna gudun hijira, yara sun shiga tituna bara, matasa babu ayyukan yi, babu abubuwan yi. Ko da gwamnati za ta yi yunƙurin cewa tana ƙoƙari turu hukumomin samar da ayyukan yi ga matasa, lallai ƙoƙarin nan ba a yi wani ƙoƙari na a zo a gani ba. Domin kullum idan kika diba statistics ɗin matasan nan marasa aikin yi ƙara sama yake. Abun nan yana ƙara sama, mutane na zama 'yan gudun hijira, gonakin nan ba a iya shigar sa a aiki yadda ya kamata saboda ƙarancin tsaro. Kin ga yana da kyau a ce gwamnati ta mai da hankali nan wajen. So barazanar mu kullum rana ta Allah ita ce ya za a yi mu je kasuwanni, mu je gonaki, mu yi ayyukan mu na yau da kullum domin samun mu kanmu da kuɗaɗen shiga. Wanda wannan abubuwan su ne ginshiƙin tattalin arzikin mu matsayin mu na mutanen jihar Katsina.
To Dakta, idan na dawo gare ka, daga abubuwan da Muhammad Muhammad Mono ya faɗa, muna ganin cewa akwai babban aiki ko kuma aiki ja a gaban waɗannan sabbin hafsoshin tsaro. Wani irin ƙalubale ne ke gabansu a cikin ma yanayi na zaman tankiya da Chadi da kuma Nijar?
To, ta wannan tambayar da kika min tambaya ce mai nauyi, don kamar yadda na ambata ɗazun da farko, akwai kusan mun aza musu nauyi wanda ba nauyinsu ba ne. Kuma wannan ba komai ba ne, matsala ce wadda tarihinmu na mulkin soja ya bari. Muna ganin cewa soja gaskiya su ne suke komai. Yanzu misali inda kike a Germany, ina gani kina iya shekara ɗaya kila baki ga soja ba a kan hanya. Kina iya ma ki daɗe baki ga soja an fitar da su ba, irin da matsalar tsaro na cikin gida haka. To amma in kusan mu gashi an waye gari ko ina soja ne suke ciki. To a taƙaice dai ƙalubalen da ke gaban su shine ƙoƙarin magance wannan nauyin da aka aza musu. Ita kanta gwamnati ta aza musu nauyin, sannan mu ma kanmu 'yan ƙasa mun aza musu nauyin. To amma kamar yadda nake, gaskiya ba nauyin su ba ne. Kuma jiya a wurin ƙoƙarin wurin tantancewan shi babban wanda aka naɗa matsayin babban hafsan sojojin Najeriya ya fito da wannan batun, inda ya ambaci cewa akwai buƙatar a yi ma hukumar 'yan sanda gyara. Ya yi amfani da kalmar restructuring, wato a canza tsarin ta da a yi mata gyara a rundunar sojan Najeriya. To a taƙaice dai haɗin kai da ke tsakanin rundunar sojan Najeriya da sauran ɓangarori na tsaro, a turanci muna ce musu 3 C's, wato zan yi ana ambace su da turanci, zan yi ƙoƙarin yin fasara abin da muke ce ma coordination, cooperation da collaboration, wato irin duk nau'i ne na haɗin kai. Yadda waɗannan ɓangarorin guda 29 wanda muke da su a ƙasa na tsaro za su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurinki guda, kuma suna ƙoƙarin cimma burin tabbatar da cewa tsaro da dukiya da rai da lafiya na ɗan ƙasa an kare shi a ƙarƙashin shi wannan tsarin na.
To, Dakta, haka, to amma Dakta, ya girman mahimmancin haɗin kan yake, musamman idan aka duba rushewar rundunar G5 Sahel da kuma ma raunin rundunar tafkin Chadi?
Ai babu mafita sai da haɗin kan nan. Kuma gaskiya dole ne su, misali in muka yi batun tsaro na iyaka kenan da ƙasashen da ke kewaye da Najeriya, to dole ne su yi tafiya da ma'aikatar harkokin ƙasan waje, wadda ita take da haƙƙi na tunkara da kuma tuntuɓa na wayannan ƙasashen. Babu yadda za a yi Najeriya ta kare iyakarta ba tare da haɗin kan Nijar ba. Wani abu wanda ke da faranta min rai shine duk da taɓarɓarewar alaƙan dangantaka da ke tsakanin Najeriya da su ƙasashen Nijar, to har yanzu alaƙa na tsaro da kuma sauran ababe dangane da tarurruka, har yanzu wannan alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar na nan. In za a yi taro na tsaro za ki ga Nijar takan tura wakilai, haka ma na sauran ababe. To ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu inganta alaƙar da ke tsakaninmu da ƙasar Nijar dangane da tsaro. Haka ma gwamnonin wayannan jihohi wanda ke da iyaka da ƙasar Nijar, Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu, kamata ya su ma gwamnonin nan su yi ƙoƙari su tuntuɓi gwamnonin jihohin wayannan ƙasashen wayanda suke da iyaka tare da su, su inganta tsaro ta yadda za a ringa musayar bayanai, ta yadda za a ringa, ban sai da zai fasarar patrol ba, irin patrol dai na sentari na kan iyaka.
Sintiri.
A taƙaice dai babu ƙasar da za ta iya kare iyakarta ba tare da haɗin kan ɗayar ƙasar ba. Dole ne sai da alaƙa ƙwaƙwara tsakanin ƙasashen biyu don a samu a kare iyaka. Na yi batun musayan bayanai, wato intelligence kenan. Shi wannan yana da muhimmanci shi ma, don da shi ne za a yi amfani a ɗau dabaru na kare kai da kuma na ƙoƙarin hana wayannan ƙungiyoyi na ababen da suke so. A taƙaice dai abu ne wanda dole a yi amfani da dabaru na soja da kuma dabaru na tattara shi bayanai da tantance shi, sai kuma muhimmancin da ƙasashen waje, manya-manyan ƙasashe na duniya ke na irin ƙasar Amurka da ƙasar France da dai sauransu suke da shi a wannan tayin, da ma ƙasar Russia. Kusan duk abubuwan da ke faruwa Na dangane da ko zaman lafiya ko rashin zaman lafiya ko rikici. Yanzu misali muka je ma'adinai, irin haƙan ma'adinai da ake da alaƙar haƙan ma'adinai da rikicin da ake, za ki ga ƙasashe ne na duniya. Misali ƙasar Sin, dole ne mu ambace ta a ciki, kusan ta yi katutu a wurin haƙan wayannan ma'adinan. To dole ne matakan da rundunar sojan Najeriya ta ɗauka wurin magance ta saka wayannan ƙasashen a ciki. Ta yadda misali na wayanda za su goyi bayan yunƙurinta su goyi baya, wayanda kuma muka san cewa ba za su goyi bayan ba, to a ɗauke su a matsayin abokan gaba. Ba faɗa za a yi da su ba, amma a san irin zaman da za a yi da su. Duk ƙasar da bata taimake ka ba a lokacin da kake buƙatar ta, to ba ƙasa ba ce wadda za ka ɗauke ta a matsayin ƙasa abokiyarka. Sai dai ka san inda ka saka ta kuma ka mayar da ita haka nan. Ma'ana in ka zo kana dabarunka ba za ka bata sirri na dabarunka ba. A dai akwai ababe a ƙarƙashin wayannan da yawa. To a taƙaice dai kin ga na ambaci kusan ababe da yawa wanda wayannan sabbin hafsu sojojin ya kamata su yi la'akari da shi. Ba wai misali kawai aiki ba ne na tsaro na cikin gida, akwai wannan shi ma wanda yana da tasiri sosai a kan tsaron na cikin gida.
To Muhammad Muhammad Mono, idan aka baka dama, wace shawara ce za ka baiwa waɗannan sabbin hafsoshin tsaron Najeriya musamman ma wajen tunkarar matsalar tsaro a jihar ka?
Wato, ni shawarar da nake gani zan ba su ita ce a gwada wannan dabara da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya ji ƙanshi, Muhammadu Buhari ya gwada. Harkar nan ta ta'addanci a arewa maso yamma ta yi zahin da muke kallon bambancin ta da Boko Haram kawai aƙida ne, amma yawan zafafa hare-hare da yadda suke kashe mutane a masallatai lokacin sallah asuba da sauransu a gonaki, yana da kyau ma ita hedikwatar tsaron da ke Abuja ma a maido ta arewa maso yamma. A maido ta arewa maso yamma, a ba su lokaci cewa daga nan zuwa lokaci kaza ana so su kakkaɓa 'yan bindigan nan, su kore su daga dazukan arewa maso yamman nan zuwa wani lokaci. Domin idan ba a yi haka ba, rundunonin tsaro da wa'innan operations ɗin da ake yi a jihohin Zamfara da Katsina suna zama kullum ana tahiya ne kamar tahiya hawainiya. Domin mu matsayinmu na matasa da sauran al'umma a jihar Katsina muna so mu gani ne a ƙasa. Yana da kyau kuma kamar abin da shi shugaban jiya a wurin tantancewa, shi shugaban hafsin tsaron ƙasa ya magana cewa yana da kyau a canza fasalin 'yan sanda. Wato dole ne gwamnatin tarayya da jihohi da ita kanta majalisa su koma kan wannan magana ta decentralizing harkar 'yan sanda. Yana da kyau a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi domin fargabar da ake da ita kan ƙirƙirar 'yan sandan jihohi ba ta kai fargabar da muke ciki yanzu ba. Mutane ba su iya yin abin da ya kamata na tahiyar da harkokinsu na yau da kullum saboda irin wayannan abubuwa. So yana da kyau harkar mutanen nan su kawo ziyara jihohin nan su ga halin da muke ciki, kanan su yi magana da shi kwamandan askarawan ƙasar nan, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a yi relocating hedikwatar tsaron nan zuwa arewa maso yamma a jihar Katsina, domin a ba su wani lokaci kalilan da za su iya yi ƙoƙari ƙwarai domin ganin sun maganin wannan abu. Domin daga lokacin da aka yi flushing mutanen nan daga dazukan da ke arewa maso yamman nan, ina tabbatar muku da cewa za a samu gagarumin ci gaba a harkar tsaro a lokacin da sauran Yes.
To amma Muhammad, Amma Muhammad, kowace irin gudunmawa ce za ku iya baiwa sabbin hafsan sojojin tsaron domin ganin tabbatar da cewa an kakkaɓe waɗannan 'yan bindiga a dazukan arewacin Najeriya?
A dazuzzuka, idan kika lura, in kika ɗauki jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto, akwai rundunoni na community watch da gwamnatocin jihohi suka samu. Idan kika ɗauka za ki ga duk matasa ne ciki, saboda gazawa hukumomin tsaron nan ya zama na wajibi matsayinmu na matasa mu ke shiga muna aikin sintiri da daddare, matasan mu ke sadaukar da rayukansu suna yin ayyukan da ya kamata a ce hukumomin tsaro ke yi. So gudunmuwan nan kullum cikin ba da ta ake, kuma ana ba da bayanan sirri. Sai dai maganar da Dakta yi, akwai giɓi ƙwarai tsakanin hukumar tsaro, hukumar 'yan sanda da hukumomin sojoji, immigration da custom. Akwai gibi ƙwarai domin ba su koda suna sharing bayanan sirri a tsakaninsu ba a aiki yadda ya kamata. Domin ita hukumar DSS a hukumance tana da haƙƙin sharing bayanan sirri ga hukumomin nan domin su iya kakkaɓa wani abu da ake ganin na ba daidai ba ne a harkar tsaro zai faru da jama'a. Idan ana yin aikin nan ƙwarai, kowace hukuma an samu an mata garan bawul tana yin aiki yadda ya kamata, ina da tabbacin magana da Dakta yake yi, sojojin nan za su koma bariki su zauna. Amma matuƙar mutanen nan sauran jihar hukumomin tsaro ayyukansu ba su nuna Ƙoƙarin su ba mu ganin shi a ƙasa, ba mu ganin ƙoƙarin su a ƙasa. Tabbas kullum rana ta Allah, matsayin mu na mutane, za mu ta'allaka hope gaba ɗaya burin mu na kawo ƙarshen tsaro akan soji. Domin sojin nan suke da ƙarfi na ƙarshe da za su iya mana maganin mutanen nan, tunda sauran hukumomi sun gaza.
Dakta, ku ne masana. Wace irin gudunmawa waɗannan sabbin hafsoshin ke buƙata domin sauke nauyin da aka ɗora musu, kuma zuwa wane lokaci ne ya kamata a fara ganin canji a Najeriya?
To gudunmuwa dai wanda kusan zan ce fi muhimmanci shine wadda majalisa za ta ba su. Ita majalisa ita ke da hurumi na tabbatar da kasafin kuɗin ƙasa. To kin ga dangane da kuɗaɗen da suke buƙata na aiki, ita majalisa kusan ita za ta taka wannan rawa. Ba wai na raina gudunmuwar fadar shugaban ƙasa ba ne da kuma Ministry na Finance. Su ma suna da rawa da za su taka, amma gaskiya majalisa ta sun fi majalisar tarayya. Ta yadda za su fahimci bukatocinsu, za a tantance bukatocin, kuma ba wai misali a tantance bukatocin ba, a tabbatar da cewa an yi dalla-dalla. Yanzu wani matsala wadda muke da shi shine kashi 50 na kuɗaɗen da ake yawa rundunar sojan Najeriya akan overhead ne, ba sai da zai fasara overhead ba, amma dai biyan albashi da sauran ababe wanda rundunar sojan Najeriya take amfani da shi. To wannan ba bai dace ba. Akwai buƙata na kayayyakin yaƙi, akwai buƙata na sutura mai kariya na sulke kenan wanda sojoji za su saka. Yanzu har yau an wayi gari sojojin Najeriya a cikin motocin da ba su da kariya, irin mota wadda ni da ke muke shiga, soft skin vehicle, shine suke amfani da shi a gaban a filin daga. To wannan bai dace ba. Babu rundunar sojar ƙasa wadda za ta yi nasara in dai sojojinta a cikin irin wayannan motocin suke zirga-zirga. Dole ne a samu musu motoci mai kariya irin na sulke ɗin nan wanda in suka shiga ko da an harbe su alsashin ba zai kai gare su ba. Haka ma suturar da za su saka a jikinsu da huluna da dai sauransu. To wannan majalisa ita take da wannan hakkin. Kuma abu na biyu wanda yake da alaka da wannan, dole ne a kawar da cin hanci da rashawa da sauran ababe wanda ke nasaba da wannan a cikin harkar tsaro da harkar soja. Wannan hakki ne wanda kowane ɗan ƙasa, da ni da ke da su kansu 'yan majalisan da rundunar sojan Najeriya da ma duk wani wanda yake da nasaba da faɗa a ji, ya kamata ya runguma, a yi ƙoƙari kuma a rage. Akwai hanyoyi da yawa na tabbatar da wannan wanda kila lokaci ba zai banni ba in faɗa. Abu na uku wanda ita kanta majalisa ita take da wannan hakkin shine tabbatar da cewa ta yi amfani da dabaru na sa ido wanda da turanci muke ce ma oversight wurin bibiyar ɓangaren zartarwa. Dukkan waɗannan ɓangarori na tsaro wanda muke hira a kansu, har dai rundunar sojan Najeriya, a ƙarƙashin ɓangaren zartarwa suke. To a tsari na demokaradiyya akwai shi wannan sa ido, oversight kenan, wanda majalisa hakkinta ne ta yi. To yau an waye gari a dabarun da majalisar take amfani da na oversight ɗin gaskiya ba su da tasiri. Za ki ga kiraye ne ko kuma lokaci ma ka samu raba suke yi. To ya kamata gaskiya majalisa ta dawo daga wannan rakiyar wannan, ta canza dabarun, ta tabbatar da cewa ta inganta shi wannan tsari na sa ido na oversight ɗin kenan. To ɓangaren majalisa kenan. In muka koma ga ɓangaren zartarwa, ita kanta tana da haƙƙi. Akwai kowace ƙasa wadda ta sa abin da take, akwai abin da take ce ma standard, wato wani ɓangare ne na gwamnati wadda ke sa ido don a tabbatar da cewa tsari da ake bi ingantaccen tsari ne. Kowace ƙasa tana da shi, Birtaniya na da shi, Germany na da shi, ƙasashen ma Afirka wanda suke kewaye da mu suna da shi. To mu namu ɗin gaskiya aikin da suke yi ba aiki ba ne wanda za a ce yana biyan buƙata. Ya kamata a inganta wannan. Ya zan ita rundunar sojan Najeriya ɓangaren ta na standard nan ta inganta shi ta yadda aikin ta za ta ringa yi don ta cimma burin da ake son a cimma a ƙarƙashin kundin tsarin dokar ƙasa. Abu na biyu shine wadda ɓangaren zartarwa ya kamata ta yi shine tabbatar da cewa an saka dabaru na sa ido da bibiya, wato monitoring and evaluation kenan, da kuma auditing a cikin tsarin na shi kanshi harkar sojojin nan, ta yadda kuɗaɗen da za a ba su suna amfani da shi da dai ga su nan don tabbatar da cewa kuɗaɗen nan duk da yake ba su da yawa ana amfani da su ta hanyar da ya dace. Sai kuma na ƙarshe, mu 'yan ƙasa, wani irin gudunmawa ya kamata mu ba su? To gudunmawar da ya kamata mu ba su na farko shine bayanai da suke buƙata na amfani wurin gano wayannan 'yan bindiga da sauransu wanda suke addaban mu. Kar mu yi nauyin ko gwiwa wurin ba su irin wayannan bayanan, zai taimaka musu sosai wurin ayyukansu. Abu na biyu shine gwargwado kai a matsayinka na uba ko uwa.
Wani irin gudunmawa ka bayar wurin tarbiyyar ɗanka? Tunda wayannan mutanen 'yan bindigan nan da muke magana fa ba aljanu ba ne, 'yan ƙasa ne yawanci, kuma gaskiya mun san su. Akwai dalilai da yawa wanda ya sa suka wayi gari suka zama 'yan bindiga. To kuma yawancin dalilan nan yana da nasaba ne da mu iyalai, uwaye kenan, da makarantu ne, da kuma ɓangarori na addini, cibiyoyi irin wayannan na addini. To dole ne a matsayin mu na 'yan ƙasa sai mun duba shin wani irin gudunmawa muke bayarwa a wayannan ababen guda uku. Ban yi batun kafafen yaɗa labarai ba na social media da irin labarun da ake yaɗawa na ƙarya wani lokaci na tunzura jama'a da sauransu. To a taƙaice dai kowane ɗan ƙasa na da gudunmawa wanda zai bayar dangane da tarbiyya wadda za ka yi da kuma gudunmawa na musayar bayanai wanda zai taimaka ma jami'an tsaro wurin yin ayyukansu.
To amma Dakta, zuwa wani lokaci ne ya kamata a ga sauyi?
To gaskiya kamar yadda na ambata a farko, nauyi da ke kan wayannan sojojin nauyi ne gaskiya wanda kusan babu ma wanda zai in ka tafi 'yan Najeriya, har dai misali wanda ke jihar Katsina, wanda ke jihar Sokoto, Zamfara da Borno da sauransu, zai gaya miki ma tun jiya yake buƙatar ga sauyin ko ga yau. To a taƙaice dai nauyi ne wanda gaskiya sai sun yi hanzari wurin ƙoƙarin tabbatar da cewa sun biya buƙatar ɗan ƙasa a cikin ƙaramin lokaci. Ba zan iya ɗiba musu ba in ce ga lokaci, amma dai gaskiya cikin ɗan ƙaramin lokaci, don idan ba su yi ɗin ba, goyon baya da wannan kwarjini wanda suka shigo da shi gaskiya zai iya zubewa a cikin ɗan ƙaramin lokaci. A taƙaice dai su fahimci cewa akwai wannan nauyin a kansu, kuma ba lokaci ba ne na walwala, lokaci ne na tabbatar da cewa sun shiga aikin nan wurjanjan da tabbatar da cewa sun buƙatar nan da ɗan ƙasa ke da shi da kuma ita gwamnatin da ta naɗa su take da shi sun ci. Kan mu manta cewa an fara buga gangan siyasa na zaɓen da za a yi na shekara 2027. Kusan shi shugaban ƙasa abin da yake son yi ya tabbatar da cewa ya bayar da fage na yadda za a yi zaɓen nan ba tare da matsalar tsaro ya shafi abin ba. To kin ga ɗan ƙaramin lokaci ne daga nan zuwa watan 12 wanda shi ya ba su kenan. Amma ina tabbatar miki ɗan ƙasa shi wanda muke hira da shi, in kika tambaye shi zai ce miki yau yake son ya ga irin wannan canjin. Sa taƙaice dai gaskiya ba su da lokaci.
To Muhammad, idan na zo gare ka, shin wani sauyi ne kuke so ku gani nan da ɗan ƙanƙanin lokaci daga waɗannan sabbin hafsoshin tsaro?
Wato mu sauyin da muke so mu gani bai wuce sauyi na mu daina jin hare-haren nan ba gaba ɗaya. Shine sauyin da muke nema. Domin matuƙa ana kawo hare-haren nan, to duk ƙoƙarin wanda ake yi ƙoƙari ne wanda ba za mu ce za mu yaba shi amma ba na a zuwa gani ba. So muna da kamar su akwai ƙalubale gaban su su wa'innan sababbin shugabannin hukumomin tsaro na soji da shugaba Tinubu ya canza. Domin muna da sa rai mai yawa a gare su. Domin sauran shugabannin da suka gabace su sun yi iya nasu, amma kuma dai ga inda suka bar mu. To yana da kyau su tafi da ƙwarin gwiwa ganin cewa sun maganin matsalolin nan, domin kamar yadda Dakta ya ce, mun sani abu ne mai wahala a ce an yi maganin wannan matsaloli da muke fuskanta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma mu fa matsayinmu na al'umma 'yan ƙasa, abin da muke so mu gani shine sauyi mai ɗorewa. Wato ba wai sauyi na nan take ba, wani bin za a samu sauyi cikin kwana 2, kwana 3, sati 2 za ki ga ba a kawo hare-haren nan, amma kuma bayan sati 4, sati 5 kuma ki ga an koma gidan jiya. A'a, duk abin da za su yi na tabbatar da tsaron nan muna so a yi shi ne a samar da wani abu da zai zama sauyi ne na dindindin wanda za mu ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da walwalar jama'a da harkokin tattalin arziki su ci gaba da gudana. Sai dai kamar in kika lura a yadda mutane suke tahiya a kafafen sada zumunta, musamman matasa, ganin ana yabawa da irin ƙoƙarin da shi Christopher Musa ya yi da sauran yadda ya nuna ƙwarin gwiwa da iya aiki da ƙwarewa da saka dabarun fasaha. Ina ganin in dai matsalar nan ana son ta, to shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda Sunday Dare ya ba da sanarwa a ranar Juma'ar da ta gabata makon da ya wuce cewa shugaban ƙasa ya yaba da ƙoƙarin tsohon hafsin tsaron nan, sun yi abun a zo a gani, sun taimaka ƙwarai kuma yana gode masu. To mu muna ganin matsayinmu na 'yan ƙasa ya tura sunan Christopher Musa a majalisar dattawa ta tantance shi a matsayin ministan tsaro, domin ya ɗora daga inda ya tsaya wajen taimaka wa wa'innan mutane don ganin an magance wa'innan matsalolin tsaro. Wannan shi ne.
To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon. Muna godiya da kasancewa tare da mu Dr. Kabir Adamu, mai sharhi akan sha'anin tsaro a Najeriya, da kuma Muhammad Muhammad Mono, shugaban matasa a jihar Katsina. Ku ci gaba da tattaunawa kan wannan batu a shafukanmu na sada zumunta na DW Hausa ta hanyar amfani da alamar #GaskiyarMagana. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma Muhammad Tijjani Hassan da ya shirya shirin, sunana Fauziya Dauda nake cewa mu huta lafiya.